Kawai sai ta sake tura manzon Allah. Ta ce ita fa ga buƙatar ta. Manzon Allah ya ce ya yadda. Sai da Khadija ta ce ban taɓa kwanan farin ciki kamar wannan lokacin ba. Yau ni zan zama matar wani. Wannan fa alama ta gani kafin annabta ta bayyana. Sallallahu alaihi wa sallama. Kuma da ta zo gidan manzon Allah sai ta zama ita ce arziki mai yawa a gidan manzon Allah. Duk ƴaƴan Annabi Muhammadu ta sai da Khadija ce, banda Mariya, banda wa Ibrahim al-Mu'azzam. Shine kadai. To kuma ta fitar da sirrin duniya da lahira, tsokar manzon Allah, Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, wanda duk abin da kake nema don ka da gurin ta ka da makura, komai yana gurin ta. Shi za manzon Allah da zai fati ce ni fa ban muku ko wannan na ban muku, ku kula mun da ita. Manzon Allah duniya bai ba wasici akan Fadima. Shi za aka ce in an je lahira fa wanda duk ya je da ƙaiƙayin Fadima wallahi ba zai shiga aljanna ba. Dan kayan su ne, abin su ne, gidan su ne, filin su ne, ginin su ne. Suka ga dama su ce eh, suka ga dama su ce a rushe, kuma sai a rushe. To Sayyida Fadima alaiha salam yar Sayyida Khadija ce. Allah ya ƙara yadda gare su baki ɗaya, banda Ibrahimul Mu'azzam. Shi Ibrahimul Mu'azzam ɗan waye? Dan Mariyatul Qibdiya ne ko? An ce shine ina yawan bada wannan kisar. Shine da yau Fati manzo Allah ya ɗauke shi ya kalle shi. Ya ce wallahi wannan ɗan da ya rayu da an yi annabin da ba taɓa yin irinsa ba. Ce banda kunya da nauyin Allah da nake ji da cewa zan Allah da mun da kana mu ci gaba da rayuwa da shi. Ce to kuma Allah ya karɓar min nana ce idan da abina tsakanin ni da Allah akwai ya kunya. Wannan kada ya sai nuna ma kuma in yace a dadawa za a yi. An wuce wannan zancen. An wuce. To balle kuma ai wannan kai tsaye yanke in yace eh shikenan an gama wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai yake cewa to alhamdulillah na gani sai bashi anan dama dai almuhim dalilin yi ko maimakon littattafai ne bai baya nan kuma to kuma zaman ya bada ma'ana. To da haka sai kuma daga baya kawo. To Allah ya karɓa mana. Rana ita za mu dora da karatun da muke insha Allah ta'ala. Allah ya amsa mana. Ya rabbi bil mustafa wa ghfir lana ma mada. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana.
واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر
وعن علي وعن
عثمان ذي الكرم.
يا رب بالمصطفى.